Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah da zan yi mana bayani game da wannan application ɗin wanda za ga yana ba mutane dama ne idan sun gayyato mutane su samu kuɗi sosai. Ba na ce exchanger ba, ba na ce wallet ba, ko dai a bar shi a wallet ɗin. In ka kula wannan a cikin wannan watan kenan ga waɗanda suka fi kowa samu nan mutum uku. Wannan shine adadin kamar a ce all time da mutane suka samu kuɗi mafi yawa a cikin wannan application ɗin. Na farko ya samu miliyan 1 da naira dubu hamsin da ɗugunguna, sai na biyu ya samu 417,000, na uku ya samu 381,000. To a cikin wannan satin kuma waɗanda suka gayyato, kaga wannan mutum ɗaya ya gayyato amma ya samu naira, Emmanuel ke, Emmanuel shine na huɗu ma wanda ya samu naira 16,000. Sai kuma Muhammad ya gayyato mutum bakwai ya samu 15,000. Sai Adebayo ya gayyato mutum biyu kacal amma ya samu naira 13,000. Sai wani OT gashi nan, duka kowanne ga adadin mutanen da ya gayyato nan da kuma adadin abin da ya samu. Sabida haka in ka bi ni cikin bidiyon ni ma in Allah ya yarda zan nuna maka yanda za ka yi rijista, kuma ba a saka kuɗi, ko in ce in ka saka kuɗi ba wani ka ba ba, kuɗinka ne za ka cire abinka, kuma ba investment ba ne ba balle ka ce na kawo wani abu da za a sa kuɗi a samu kuɗi. Wannan abin dai da ake so shine ka gayyato mutane su yi rijista. In sun yi rijista ba a buƙatar ko biyar ɗinsu, kuma za ka gane abin da nake magana. A wannan iya satin shi su waɗannan su ne waɗanda suka fi kowa, ga su nan a sama, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku kenan, ko in ce haka suka jera su. To abin da za mu yi shine za mu koma cikin application ɗinmu na HyperMe. Abin da za mu yi shi a HyperMe, misali idan kana so ka yi withdrawal, za ka shiga nan inda aka ce withdrawal. Yauwa. In ka shiga inda aka ce withdrawal kamar haka, zai nuna maka inda za ka yi withdraw kamar haka, sai ka taɓa withdrawal. Yana bayar da dama ne a yi withdrawal ɗin USDC. In kuma a wata ƙasan muke za mu iya canza ƙasa, to mu ba ma buƙatar sai mun zaɓi wata ƙasa. Abin da za mu yi, za mu yo back, za mu koma cikin application ɗinmu. Application ɗinmu ita ce Spender Wallet. Ita Spender, duk mutum ɗaya in ka gayyata, duk transaction ɗin da ya ana baya ana baka 20% ɗin abin da ya yi depositing ko ya yi withdrawal. To abin da za mu yi shine za mu ɗebo abin da muka yi da shi cikin HyperMe mu kawo shi nan gurin. Amma mu sani abin da suka ce dole daga kan ne $10 ne zuwa above. To ya za mu yi wannan withdrawal ɗin? Sai ka biyo ni cikin bidiyon. Za mu shiga nan inda aka ce deposit kamar haka. Sabida haka ka bi ni cikin bidiyon step by step, za ka ga yadda za mu saka kuɗin a cikin account ɗinmu. Sabida shi nan na ga ba P2P ba ne, kai tsaye za ka zaɓi account ɗin da kake so ka yi ka sa kuɗinka a ciki. Misali za mu zaɓi USDC. A USDC sun ce suna buƙatar network. Za mu iya saka Ethereum ERC20 ko Base. Za mu zaɓi Ethereum ERC20 kamar haka. Za su ba mu address, sai mu copy address ɗin, gashi nan Ethereum ERC20, za mu taɓa copy kamar haka, za mu yo baya, za mu shigo cikin nan ɗin kenan. Za mu yi danna paste, yo gaba kaɗan. Mu taɓa paste kamar haka. Sabida haka sai mu danna confirm, confirm kamar haka. Withdrawal request gashi nan successfully submitted. Abin da za mu yi, za mu ɗan yo baya kaɗan, za mu koma cikin Spender wallet ɗinmu. A nan ne za mu ga abin da muka saka. Ko da a ce zai mana ɗan delay, to kaɗan ne delay ɗin. Ka kula kamar yadda ka ga na yi haka za ka yi. Idan kai ba yacce ne ba za ka iya samun case wajen zaɓen network da waye duka kai yacce ka ga na yi. In kai ba daidai ba to za ka iya tura wani network ɗinka. Kuma shi transfer ta crypto in dai kai wa wani ba a daidai ba, to fa in an kuɗinka sun tafi ba a dawo ma da su. Kuɗinka in dai sun tafi ba a dawo ma da su. To ga shi a ƙasa da minti 1, ko in ce minti 2 ma, ba ma a kai minti 1 ba, ga kuɗi Sun riga da sun shigo cikin wallet ɗinmu, duk da ba yawa, za ga ₦400 ne. To, abin da zan yi shine zan taɓa nan inda aka ce transfer. Na shiga transfer, ga inda ya ce a wajen inda za ka yi amfani da ID na wannan na Spender. Idan wannan shine ID na kowa, in dai aka shiga naka za ka ga ID ɗin ana. Sabida haka ka shiga cikin description ɗin bidiyon nan, zan ajiye maka link ɗin a Spender, sai ka yi register. Register sa ba wahala, ka gane, ba wahala. In an tambaye ka a referral code, sai ka rubuta wannan referral code ɗin, gashi nan zan ma display a cikin a screen ɗin a wayar. Sai ka kwafa, sai ka rubuta. In ka rubuta, sai ka shiga ka yi register. Abin da zai buƙace ka wajen yin verification kawai BVN ne da fuskarka, baya buƙatar wani abu na daban. To, abin da za mu yi shine za mu shiga nan gurin inda aka ce transfer, za mu zaɓi banki. To, za mu tura kuɗinmu banki. Daga abin da suka ce shine daga ₦100 zuwa sama. Gashi na zaɓi Opay saboda na san yawancinmu muna amfani da Opay, to shi yasa zan amfani da Opay. Za ka iya yi da kowane banki ne ma. Wannan ita ce lambar Opay ɗin da zan tura wa wannan kuɗin. Na ciwo gyaɗa. Yauwa. Yanzu zai kawo min suna. Ka gani sunana ya fito. Abin da zan taɓa, zan ce continue kamar haka. Gashi nan daga ₦100 zuwa miliyan 2 shine a balance, shine limit ɗina. Limit, transaction limit ɗina. Ba zan iya wuce haka ba daga abin da suka ce kenan. Sabida haka ka gani current balance, ma'ana wannan balance ɗina wanda nake da shi currently. To, ta iya yiwuwa na sa narration ko ma in yi ɗungurungum in saka kuɗin gaba ɗaya 0.87. Narration ɗin ma sun ce is optional. Abin da zan taɓa, zan ce send funds. Sun ce insufficient balance, amma zan iya tura naira, bari mu sa 300. Bari mu gwada ₦300. Eh, caji za a yi. Shi ya sa suka ce za su ɗau wancan. Ana yin caji, in ka turo za a caza, idan za ka cire za a caja, amma cajin ba shi da yawa. Sabida ka ga yacce ake, sai in taɓa send funds. Sun buƙaci PIN ɗina, sabida haka sai ka rufe idonka, zan rubuta PIN ɗina. To, kamar yadda kake gani gashi a daga cewa gashi nan successfully, sai gashi ta Opay. To, wannan hanya ce mafi sauƙi da mutum zai yi wajen in kana da case ɗin P2P, kana da matsala wajen wa take da suna wannan abar Bybit tana baka ciwon kai kaza kaza. To, gaskiya wannan dai option ne mai kyau. Sai dai kada ka riƙa ajiye abubuwanka a cikin irin wannan applications ɗin na Najeriya. Da dama applications na Najeriya wanda ake amfani da su yau da gobe, yau da gobe, lokaci kaɗan ba tsammani kawai za ku je su ɗau babu su, babu bayanin su. Don ta iya yiwuwa ma lokacin da ko za su yi announcement ɗin ko wani abu ba ka sani ba. An yi Bundle Africa, an yi wacece, an yi wacece. Exchangeoji da dama, exchangeojin da muka fara aikin crypto da su duk babu su. Duk sun yi crashing, babu su, babu zancen su. Sabida haka sai ka kula, irin wannan application ɗin ba a ajiyar kuɗi a cikinsa. Kar ka ajiye ₦5 a ciki. In kana da kuɗi ko wani abu, ka je ka kai su bankin ka. Irin waɗannan apps ɗin suna nan barkatai da yawa, an kulle su, an daina amfani da su. Sabida haka sai ka kula, kada ka riƙa amfani da su. Rana ɗaya za su saki announcement ɗin da ba ka gani ba, ba ka ji ba. Kawai sai dai ka ga an yi. Dan wasu in suka ga coins zai iya cewa to yana da Ton, bari ya kawo shi nan ya ajiye, ko yana da BTC ko Ethereum ko wani makamanci a cikin waɗannan, ko Tron ko Sol ko Sui, gashi nan ma dai ka ce za ka ajiye shi a nan, to gaskiya ba ka yi wa kanka abu mai kyau ba. In kana so sai ka je ko a Bybit ɗin ko Binance wadda kake da ita, za ka iya zuwa ka ƙirƙiri account a ɗaya daga ciki. In ka zuba abunka to ba ka da case. Wannan app ɗin Ba zan ce ba guarantee ba ne, guarantee ne tun daga zahiri mun gani. Mun yi depositing a ciki mun kwashe, kuma suna ba mutane a real kuɗi idan sun gayyato mutane. Saboda haka sai ka yi amfani da referral code ɗina. Gashi nan, kana buƙatar siyan data, kana buƙatar siyan kati, abubuwa da dama a cikin application ɗin nan za ka iya yin sa. Kuma wajen yin KYC ba wahala. Yin KYC ba shi da wahala. Abin da ake buƙata shine za ka saka BVN ɗinka, za ka saka fuskarka, hoton fuskarka. In ka saka, in dai ya ɗauke ka, to lafiya ƙalau za ka wannan. In ka ga dama za ka iya adding ɗin bankinka da sauransu da sauransu. Wannan dai shine. Idan kana da tambaya za ka iya samun ita a comment section. In ba ka da tambaya ma za ka iya samun abin da ka gani game da app ɗin da bidiyon ma gaba ɗaya. In ka yi amfani da shi ya baka wani ciwon kai, in kuma ka ji daɗin shi ma dai za ka iya gaya min a comment section. Wannan dai shine. Na gode, sai anjima.